Zai ɗauka buhuhuwa lahiyayyi daga kamfani, kowa san kilo 50 ne, sai a je a shige cikin ɗaki a buɗe bakunan buhu, a ɗare marba marba ko a ɗare kwano kwano, a sake ɗinkewa. Wannan tauye ma'auni ne, musiba ce kai gare ka da kake wannan, kuma musiba ce ga al'umma in an bar kana irin wannan aiki. An gane ko? Ko kuma yaudara a cikin kasuwanci, mutum ya ɗaya aibi, ya ɗauko abin ƙwarai ya gama da mummunan abu, ya garwaya ya kai kasuwa ya sayar a matsayin abin da yake mai kyau. Irin abin da 'yan acama ya suke yi ko? Akwai acama ya ta dussa, akwai acama ya ta ainihin fulawa. Fulawa za a ɗauko mai kyau a gama ta da ainihin waton kashin kamfani wadda ta yi expiring, sai a ɗauko ana ta ƙwarai, sai a zo a sayar. Ta ƙwarai tana buhu 100, sai a gama da wannan sai a yi buhu 200, kuma a sayar a matsayin ta ƙwarai. Duka wannan musibu ne da in aka jarrabe ku da ire-iren wa'annan ababe, babu shakka Allah ba zai ƙyale ku ba. Wallahi za ku ga abin da zai biyo baya don ku ɗanɗani kuɗar abin da kun ka aikata.